من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa musulmi na wannan gari Ƙauren Miyo, ƙaramar hukumar Bodinga, jihar Sokoto, muna yi maku sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya ni lokacin da Malam Haruna Bawa Magaji yake karatu, sai na ga kawai an riga an zo ƙarshen karatun na yau. Daga gare shi an dakata kawai, an yi waladaina a shafa Fatiha, kowa ya koma ya je ya huta. Domin Malam Hamisu Fakon Idi ya yi mana magana akan yanayin zamantakewar neman aure da yanayin auren da makamantansu. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma sai ga limamin Turnuku ya zo ya karanta mana ayoyi da hadisan manzon Allah wanda suka tabbatar da tauhidi, kaɗaitakar Allah shi kaɗai. Ni na yi tsammanin daga nan an dakata, kawai sai na ji an ce in taso. To ni gaskiya ba wani dogon wa'azi zan yi ba, don dama dalilin haɗuwar mu a nan saboda walima ce ta aure da ɗan uwanmu ya samu, ɗan uwanmu Malam Rabi'u Mai Damma. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi tare da iyayensa. Irin wannan shi ake so. An samu ci gaba na aure a matsayinmu na musulmi, sai mu kalli yaya manzon Allah ya gudanar da rayuwarsa bayan an yi aure. Abinda manzon Allah ya ce a yi walima, to kuma sai gashi an kirawo walima. Allah ya sa gobe ba za a zo a kirawo 'yan wazigidi ba. Allah ya sa gobe ba za a zo a kirawo 'yan DJ ba. Amma idan aka yi walima yanzu kuma gobe ka kirawo 'yan DJ, to ka rusa abin da ka aikata. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. A takaicen takaitawa, ni abin da na so ɗan yi magana da shi akan yanayin zamantakewar da ya kamata su yi ne da shi da amaryar tasa Malama Maryam. Maryam suna mai kyau, Muhammad Rabi'u suna mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu wannan aure albarka. Allah tabaraka wata'ala a cikin Alkur'ani ya jawo hankalinmu akan wata aya, wanda wannan ayar ba Malam Rabi'u kaɗai ta shafa ba, ba Maryam kaɗai ta shafa ba, ta shafe mu ne gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala abin da ya yi magana cikin Alkur'ani, Suratu Ali Imran, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa.
زين للناس زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة.
Hubbu shahawati. والخيل المسومة. Allah subhanahu Allah ya saka da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zuyyina linnasi, Allah shi ya ƙawata ga mutane. Menene Allah ya ƙawata ga mutane? Hubbu shahawati minan nisa'i. Allah shi ya gina a cikin zuciyarmu, ya sanya mana sha'awa. Sha'awan me? Minan nisa'i, sha'awa zuwa ga mata. Allah shi ya gina ma kowane namiji son mata, ya auri matan nan kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ayyana. To bayan Allah ya gina mana wannan abun, ya jefa mana wannan sha'awar, sai kawai aka ce duk inda ka ga mace kawai shikenan ta zama taka? A'a, akwai ka'idoji da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa kafin ka mallaki wannan matar. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. To Allah ya kaddari yanzu ka bi waɗannan dokokin kuma ka samu wannan matar ka aura. To sai me kuma? Duk fa a cikin wannan ayar sai Allah ya ce wal banina. Da zaran an yi aure, babu abin da ake buri a ga an samu shine a ga wannan amaryar tana amai. Haka ne ko ba haka ba? Daga an ga amai, haushi za a fara ji ko alheri? Alheri ne. Idan babu aure, ka ga diyarka ta taho gida tana ta amai, wallahi hankalinka in yayi dubu sai ya tashi. To amma da zarar an yi aure, kana ganin ta fara amai, farin ciki zaka fara. Gidanka farin ciki, gurin ɗan naka farin ciki, gurin iyayenta farin ciki, gurin danginta farin ciki.
Kowa zai yi farin ciki ba don kawai saboda an yi abun bisa ka'ida. Walbanina ana son, sai kuma Allah ya ce sai ya gina mana son 'ya'ya. Shi sa za ka ga saboda sharri, da zaran Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ba a samu haihuwa ba shekara ɗaya biyu, sai ka ga an fara tsurku da tsugudidi, ana ƙananan maganganu, a ce kila ma mijin bai da lafiya, ko kuma a ce ai ka auro juyawa da ba ta haihuwa. A'a, wannan al'amarin haihuwa al'amari ne na Allah. Allah subhanahu wata'ala shi yake ga dama ya baka namiji ko ya baka mace ko ya haɗa maka mata da maza. Akwai aya cikin Alkur'ani, babu lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya ce wal qanatiril muqantarati. Yanzu ka yi aure kuma yanzu gashi an fara haihuwa. In ana nan babu komai, babu dukiya, an koma kaman ɓeran masallaci babu komai, to wahala za a sha. Sai Allah kuma ya gina maka a zuciyarka kana son tara dukiya, ma'ana kana son ka samu dukiyar da za ka kula da matanka kuma ka kula da 'ya'yanka. Duk Allah shi ya gina mana wannan abu a cikin zuciya, duk a cikin wannan aya. Wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, abubuwan da zaka tanada ka ajiye a gidanka na zinariya da azurfa. Kamar a yanzu a ce ga 'yan nerori kana nan sababbi, waɗannan dattijawan nan na Abuja, an gane? Kowa ya san su ko? Eh, dattijan Abuja suna nan a jikin wata takarda wadda ake sawa cikin aljihu, in an je banki ake karɓo ta. Su biyu suna nan, wasu kyawawa. To kana son irin wannan, in baka samu irin su ba a samu dala a ajiye, in ba a samu ba a samu saifa a ajiye. Duk irin waɗannan Allah shi ya gina mana son waɗannan abubuwa a cikin zuciyarmu. To bayan an tara dukiyar, an samu dukiyar, ga aure ana nema an samu, bayan aure ga 'ya'ya, bayan 'ya'ya ga dukiya, don da dukiya ce za ka kula da su. Sai Allah ya ce wal khailil musawwamati. Kuma kowa Allah ya gina mashi bayan aure da 'ya'ya da dukiyar, to yana son ya samu dawakai lafiyayyu, ma'ana dai abin hawa lafiyayye. A ɗan yi fakin wata 'yar jif can a can gefe an ajiye, can kuma ga wata 'yan marsandi an ajiye, can kuma ga wata 'yar farado an ajiye, lafiyayya, wanda kawai daga ka tashi sa makulli za ka yi ƙiƙiƙi a tafi inda duk za a je. Kowa yana son wannan abun, yana sha'awar wannan abun. Allah ya sanya maka a cikin zuciyarka, sai dai in baka samu ba. Allah ya ce wal an'ami, kuma Allah ya gina mana muna son dabbobi irin na ni'ima. Waɗanne ne? Mu samu irin su shanu, irin su raƙuma, irin su raguna, irin su tumaki, irin su awaki, irin su bunsura, duk mu ajiye. In wani ɗan biki ya taso, a ce da Allah je a kwaso raguna biyu maza a je a yanke, a gashe, a bankare, a kawo ma baki. Kowa yana sha'awar irin wannan. Allah shi ya gina mana wannan abu a zuciyarmu. Wal an'ami ko Allah ya ce wal harth, kuma Allah shi ya gina mana son ƴaƴa na itatuwa, kayan marmari. Kowa yana son gidansa a ce ga mangwaro nan an ajiye, ga ayaba nan a gida, ga kankana tana nan, ga gwaiba, ga gwanda, ga abarba, ga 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 ga. Kowa yana son ya ga irin wannan a gidansa. In babu waɗannan, to akwai irin su Five Alive, akwai irin waɗannan abubuwan su pamplemousse, abubuwa ne masu daɗi wanda ana son mutum ya ɗan ajiye a gida inda hali. Allah ya ce to duk waɗannan abubuwan zalika mata'ul hayatud duniya, wannan abubuwa ne na jin daɗin rayuwar duniya. Amma in aka bauta ma Allah, aka yi abin da ya kamata, wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawar makoma tana gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da zaka samu na jin daɗin nan na duniya, a ranar lahira Allah subhanahu wa ta'ala zai baka fiye da wannan abun. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Bayan an yi auren, Allah subhanahu wa ta'ala can cikin wata aya ya ƙara gaya mana wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah ya ce wa min ayatihi, har wa yau daga cikin ayoyin Allah. Can wani guri an ce khalqus samawati wal ardi, akwai halittar samai da kasai. Nan ko Allah ya ce wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah waɗanda ke nuna ikon Allah akan bayansa, An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya halitta muku matayenku daga gare ku. Menene daga gare ku? Daga jinsi na ɗan adam, jinsi na mutum. Allah ya halitta mana matayenmu da muke so mu aura. Allah bai jefa mana sha'awar mu ga saniya ba, ya ce saniya ita an matarka. Allah bai jefa maka soyayyar kura ko damusa ita an matarka, sai ka je gurin kura sannan za ka haihu. Allah bai jefa maka wannan ba. Allah bai jefa maka cewa ƙaunarka da soyayyarka tana gurin jaka ba, wato sai ka je ma jaka sannan za ka haihu. A'a, Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya halitta muku daga gare ku, daga gare ku Allah ya halitta muku matayenku. Sai aka samu mata kenan daga cikinmu. Allah ya ce to idan har aka yi auren, ai ba dan komai ba, litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa gare ta. Duk auren da za a yi, duk matar da za ka aura, matuƙar ba ta baka zaman lafiya, matuƙar ba ta baka natsuwa, ba ta baka kwanciyar hankali, wallahi ba a cimma muradin yin wannan auren ba. Don Allah cewa yi litaskunu ilaiha. In an samu wannan natsuwar, tana faranta maka rai, kai ma kana faranta mata rai, ana zaman lafiya. Allah ce to waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya soyayya a tsakaninku. Kai zaka kaunace ta, ita za ta kaunace ka. Wa yana yiwuwa ma baka san gidansu ba, sai daga baya ka san gidansu. Yana yiwuwa babu wata alaka tsakanin iyalan gidanku da iyalan gidansu, amma a sanadiyar wannan auren sai a samu soyayya tsakaninka da ita, a samu soyayya tsakaninka da 'yan gidansu, a samu ƙauna tsakanin 'yan gidansu da 'yan gidanku, a samu soyayya tsakanin 'yan ƙauyenku da 'yan ƙauyensu, a samu soyayya tsakanin 'yan jiharku da 'yan jiharsu. Duk wannan yana daga cikin wannan tafsiri. Sannan wa rahma, sai a samu tausayi kuma ya biyo baya. In lokacin ana sabuwar amarya da ango kuka kyautata ma juna da ƙaunar juna da tausayin juna, to lokacin da soyayya ta kai aka tsufa, sai kuma tausayi ya biyo baya tsakani. Kai kana tausaya mata, ita ma tana tausaya maka. Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la'ayatin liqaumin yatafakkarun, akwai ayoyi amma fa ga mutane waɗanda suke masu tunani. Da haka kiran da nake yi don Allah ga ita amarya, ta zama mai mutunta mijinta, ta zama mai kyautata mashi. Ba a ce ta wahala komai ba, shi abin da aka ce shi zai mata kaza, shi zai mata kaza, shi zai nemo ya kawo mata. Ikuta ko abin da ake so ta yi masa biyayya, ta faranta masa rai. Shi sa ma cikin wani hadisi manzo Allah yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya jin daɗi ce, amma mafi alkhairin jin daɗin nan almar'atu saliha. Allah subhanahu wata'ala ya baka mace wadda as-saliha. Amma idan Allah ya baka yar butsa, a'a, bari a canza mata suna. In Allah ya baka yar bala, daga nace yar bala a ce i. In Allah ya baka yar bala i, to kaji sunanta. In Allah ya haɗa ka da wannan, to malam baka da kwanciyar hankali a rayuwarka. Nakan ba da wannan kissar. Akwai wata baiwar Allah, ni da mai mijinta mukan karantar a wata islamiyya. Wata rana wani ɗan saɓani ya shiga, na fito zan wuce, sai na tarar gashi nan ta kama riga ta riƙe. Ina cewa ba za ki sake ni ba? Ta ce ba zan saki ba. Kafin ka ce menene, sai kiya, sai ta yaga mashi riga har ƙasa. Ya ce malam, ka ga abin da ta yi min? Na ce na gani, amma don Allah ka yi haƙuri, je ka ɗauko wata rigar. Ya tafi ya je ya ɗauko wata rigar, ya dawo zai wuce ta kuma cakuma rigar. Ba za ki bari ba? Ba zan bari ba, ka yi duk abin da za ka yi. Zai jawo, sai ta kuma yaga ta biyun. La ilaha illallah. Ni dai inda ni ne fa a wannan lokacin zan yafe mata. Eh, Allah ya sa mu dace. An gane, zan yafe mata. Saboda haka da ta yaga ta biyun, yace malam, kaga abin da ta kuma mun? Nace na gani, don Allah ka yi haƙuri. Idan yana da rai yana sauraron wannan wa'azin, zai gane da shi nake wallahi. Na ce to koma ka sa wata rigar. Ya koma ya sawo wata rigar, ta zo za ta kama, sai ya ɗaga hannu kamar zai mare ta, sai ta ji tsoro, sai ya fito da sauri. Na ce mu tafi, mu tafi. Sai muka wuce, muka je muka gama karatu, muka tashi daga wajen aiki. Sai na kira shi gefe guda, na ce kai gaya min da Allah, menene matarka ta fi so? Ya ce wallahi malam, makwaɗaiciya ce, tana son tsire. Na ce haka ne? Na ce mu yi kasuwa. Muka tafi can kasuwa, aka siyo tsire mai tarin yawa, da ɗan maiko maiko, da ɗan zafi zafi, aka ɗan yanka tumatir da albasa, aka ɗan watsa, abun gwanin ban sha'awa. Ina ma a ce ka ɗanɗana ka ji abun.
Saboda haka kawai sai muka juyo muka taho. Na ce kuma na gama ka da Allah, kada mu je gida ka nuna mata akwai matsalar da ta faru da safe. Don Allah kar ka nuna mata. Ya ce in Allah ya da ba zai nuna mata ba. Muna isa yi assalamu alaikum, nan tana ta cin yaji, tana ta turkuna fuska. Sai ce kin san na san ki ba akwai ki da kwaɗayi, ga abin da kike so na siyo miki. Sai ya ajiye mata ya buɗa, tana ganin abin nan turus a gabanta, kawai sai hawaye. Sai ta durƙusa a gabansa tana ta bashi haƙuri. Ni ko ne wucewa ta gida. Ya ce to ina son in gaya miki abin da kika yi ɗazu ba ni kika ci mutunci ba, a gaban malam wane kika yi wannan abin, ki tafi ki je ki bashi haƙuri. Sai in muna zaune a gida sai muka ji sallama, sai na ce mai ɗaki na ta duba, tana dubawa sai ta ce ai wance ce. Na ce to bismillah, ta shigo. Sai ta tsuguna tana ta bani haƙuri. Na ce ba ni kika yi ma laifi ba, kin yi ma Allah laifi kuma kin saba ma mijinki, don haka ki je ki istighfari kuma ki je ki roƙi mijinki ya yafe maki. Da ta koma ta je ta roƙe shi, aka zauna gida aka ci nama aka ji daɗi. Amma ni dai na san tsakaninmu da shi wajen shekaru 20 da wani abu, har yau ban ƙara jin irin wannan abin ya faru ba. Ka zama mai haƙuri kai ma Malam Rabi'u, ka zama mai haƙuri tsakaninka da abokiyar zamanka. Mace, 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 malam yar bala, eh haka take wallahi. Wata rana wani bawan Allah, wata rana wani bawan Allah shi ma kai yayi zafi, sabon aure ne da shi ba daɗe ba, sai ta ɓata mai rai, ta ɓata mai rai, sai ya fito gida yana kai wallahi mata 'yan iska ne wallahi. Yana fitowa hakan nan da zai sai ya ga mahaifinsa, sai ce amma wallahi banda mamata. Shikenan ashe can gida ita ma mamar tashi ta ɓata ma uban nan, ya ce sata har da ita a ciki, har da ita a ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cir. A kwamfuta uwar aiki. Kwamfuta uwar aiki. Kun ga ya muku wa'azi tsanake yadda kun ka san kwamfuta na baka in ka garbage in garbage out, to haka yake. Alhamdulillah. Sheikh Imam Dr. Abdullahi Yunusa, limamin kuma sakataren JIBWIS, sakataren malamai kenan na JIBWIS Sokoto, Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma tsohon soja mai ritaya, limamin gidan bariki na da wanda ya yi ritaya. Kun tabbatar ko? Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa musulmi, za mu ɗan yi tuya, mun ɗan manto da albasa, to za mu sa albasa ciki. Tare da mu akwai Dr. Murtala Hanafi, shugaban JIBWIS Sokoto South Local Government. Yana tare da mu cikin tawagar Sokoto ta mi? Ta kudu ko? Ai shi a Sokoto South. Ok, turanci na. To, Sokoto ta kudu. Yana nan ya laɗe yana ta sauraren wa'azi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ruwa masu aiki a hankali kenan. Haka kuma muna tare da